Ka gama samu. Amma da Allah bai nufa ba, sai ga abin ya ƙi yi. Ko kuwa ƙiri-ƙiri in ma zaɓe ne a matsayinka na ɗan siyasa, an buga zaɓe, ka ci ka kwashe, rantsarwa ko ya rage, Allah kuma bai nufa kujerar naka ba ne, shikenan sai Allah ya kawo wani abin sai ta zo ta kau da kai. Ƙiri-ƙiri za ka gina gida, ka gama gyaran gidan, kai komai, ka gama sa ran za ka tare, Allah ya nufa ba tarewan za ka yi ba. Mata ce ka auro, ƙiri-ƙiri kana ganin ka gama komai, sai ga Allah bai nufa matarka ba ce, shikenan wani labarin za a yi ba wannan labarin ba. Sannan kuma kakkare na komai kankancin kaddaran Allah. Wanda an ce mashi zai je kamar nan da unguwa Hausa, aka ce to Allah ya kiyaye hanya, Allah ya dada ka lafiya, ya ce dan nan da unguwa Hausa ma sai Allah ya dada shi, na ce alhanci Allah ya kiyaye hanya. Wa yana ganin kamar tafiya mai nisa ne ake magana za a yi maka addu'a, amma tafiya mara nisa ai ba sai ya yi wani magana ba, wannan ana cikin kiyayewar Allah ne. Kaga bai san hukuncin Allah a kai ba. Nawa nawa ne wanda zaka je ka same su a inda kake tsammanin za su mutu, ba nan kuma za su mutu ba. Wanda kake kama mutuwa kuma ya ki mutuwa. Yanzu za ga soja ne za ka same shi ya shiga aikin soja, shi kake kama mutuwa ko da yaushe don kulle yana da kullun daga. Amma wani har a gama bala'in yaƙin, yanzu akwai wanda an yaƙin ba ya fara da su kuma har yanzu suna raye, kuma sun sha. Kuma wannan yaƙin yadda ka ji labarinsa ba za ka tsammanin wani zai sha ba, amma kuma gashi da su ake rayuwa. Allah bai kaddara mutuwansa a can ba. Maiduguri ka duba yadda ake kashe mutane, amma ka duba yadda ake ɗauke ba daɗi. Wani da shi aka buga kuma har yanzu yana raye. Me yasa? Saboda Allah bai kaddara zai mutu a wannan wajen ba. Allah bai kaddara zai mutu a wannan wajen ba. To saboda haka mutum kare tunanin wayan shi da dabaran shi wai za ta kuɓutar da shi daga cikin kaddarar da Allah ya kaddara masa. Idan akwai abin da zai iya kuɓutar da kai daga kaddara, malamai suka ce abu guda ɗaya ne kawai, ita ce addu'a. Ita ne kadai in ka yi ta ko ta kawar da kaddaran ko kuma ta rage ma kaddaran kaifi. Idan Allah ya nufe ka da wata musiba, wataƙila musiban ya kai girman Abuja nan da za a jeho maka, dalilin addu'anka da sallan nafilfilinka da karatun Alkur'ani sai ya zabge musibar ta koma kamar dunkulen hannunka. Sai ga da musibar ta sako maka, wanda in mumuni ne ta sako ma yakan gane cewa da ta fi haka, Allah ne ya kaddara ya ragu, Allah ne ya kaddara yawa. To ashe shi yasa malamai suke cewa a kowane irin yanayi ka samu kanka na jaraba, ka gode ma Allah. Wataƙila Allah ya nafa ta fa haka girma, dalilin imanin ka yasa ya rage kaifinta. Misali ka zo zaka tsallaka titi, mota sai ya kulikulin rakiya da kai, da ya kulikulin rakiya da kai sai ka karya a hannu. A ka'ida sai ka gode ma Allah, bayan ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ka ce to alhamdulillah. Me yasa? Da Allah ya nufa da auye zan kare, amma tunda a hannu ne kaga sauƙi zai gyaru, amma a wuya fa akwai matsala. Da Allah ya nufa da spinal cord zan karye, da shi zai lalace, shikenan kuma an samu wa. To ashe ko ka zo wucewa wani lungu ne ko sai aka watso ruwa, ka ce kai jama'a fitsari ne ko ruwa ne? Suka ce ruwa ne. Sai ka fada kai sujudi shukuri, da Allah ya dafa, da Allah ya taimaka mana fitsari za a watso. Kamar yadda wani mai littafi ya kawo, wai wani mutum ya zo wucewa, sai aka watso toka sai ta buɗe shi irin bayan gidan nan ne kawai, sai aka ya faɗi ya shiruri shukuri. Aka ce kai kuma da aka watsa maka toka bai da shiruri shukuri, an cuce ka. Ya ce godiya nake ga Allah, Allah ya sa bai zafi aka watso ba, da bai zafi ne da babbaka ne. Wato akwai wani abin da za ka riƙa lura da shi, Allah ya yanko shi da yawa dalilin addu'anka. Dalilin addu'anka. Baka ji wasu ma sai ga gayu suna har wani Hausa gayu suke yi, da masifa ta samu mutum sai ya ce dan ma kana sallah ne. Wato da zaka sallah da biya faka. Allah ya kyauta. Ko me yasa za ga bai imani ne kadai sai ga abin da Allah yake jarabtan wanda shi kai in an dora maka ba za ka yi ɗauka ba, kuma shi sai a dora mishi ya zauna daram, ya zauna daram kuma ya shanye ta.
Amma kai in an dora maka ba za ka iya ba. Shi yasa Allah ya raba abin, kowa gwargwadon wa, gwargwadon imaninsa, gwargwadon jarabawan da Allah zai ɗora maka. Shi yasa Allah yana jin tausayin mu, ko shakka babu. Sai ga in kai talaka ne, daidai matsalanka ake ɗora maka. In kai mai kuɗi ne, daidai matsalanka nawa. Sai ga talaka, akwai wanda muke hira da ke cewa ya shi biyar, amma wallahi matar shi a gida take haihuwa, bata taba haihuwa a asibiti ba, taba operation ba. Ya ce kaga yanzu kai da kila wani mai kuɗi ne can, da sai Allah ya ɗauko wani bala'in da dole sai an fita waje, saboda daidai da kai ne. Kai kuma talaka sai a ɗauko daidai da kai, komai na musiba daidai da kai. Sai yanzu kaman abincin da kake ci, idan wani ya ci shi sai ya kwana asibiti, amma kuma sai ka ci ka zauna lafiya garau. Saboda me? Saboda Allah ya raba rayuwa daidai da kowa. Kowa yana akwai matakin da yake kai. Eh, shi yasa Allah ya faɗa, wato ainihin wa ma tasha'una illa me, illa ya sha Allahu rabbul alamin. Fal fi'lu fi'lul abd haqiqatun, bawa aikin bawa hakika ne, walakin al fa'ila, sai dai shi mai aikin, huwa Allah subhanahu wa ta'ala, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Kai ne kake yin aikin, amma wanda yake sarrafa ka waye? Waye? Shine Allah. Sai martabatu al-thalitha ta biyu shine qauluhu, da inda Allah ya ce al-ihsanu, kyautatawa, rukunun wahidun, kyautatawa rukuni guda ɗaya ne. Wa huwa an ta'budallaha ka annaka tarahu, shine ka bauta ma Allah kaman kana ganin sa. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Idan baka ganin Allah, lalle shi kuma yana wa, yana ganin ka. Shine babban malamin nan Muhammad Salih Uthaymin ya faɗa, ya ce al-ihsanu, in an ce kyautatawa, shine diddul isa'a, shine kishiwan munanawa. Idan an ce wane ya kyautata, to sai a ce wane yawa ya munana. Wa huwa an yabzul al-insanu al-ma'ruf, shine bawa ya fitar da abubuwa na ƙwarai, wa ya kufful adha, ya kange cutarwa daga kowa. Wa yabzulul ma'ruf, ya fito da kyautatawa, ya kyautata ma kowa. Li ibadallahi fi malihi, ga bayan Allah cikin dukiyarsa, wa jahihi, da alfarmarsa da yake da shi, wa amalihi, da aikinsa, wa badanihi, da jikinsa. Mana abin da ya sa malaika wannan, akwai wanda ƙarfin kyautatawansa da dukiya ne. Shine mai dukiya, kowa ya zamanto yana kan matakin da ya yi aiki da irin gwargwadon damar da Allah ya bashi. Idan dukiya gare ka, yi amfani da dukiya ka yi aikin Allah, ka yi abin da Allah ya tsora maka na wannan dukiyar. Sannan in alfarma gare ka, akwai wanda alfarma gare shi. Yanzu alfarman da wane yake da shi, kai baka da shi. Kamun kafan da wane yake da shi, kai baka da shi. Yi amfani da wannan alfarman ka taimaka ma jama'a. Wa amalihi, aikin da kake, wane bai da irin aikin. Wani yana aiki yana samun miliyan 1, eh? Wani yana.